Ƙarancin gidaje na ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da ake fuskanta a garuruwa da manyan birane da ke faɗin tarayyar ƙasar nan. Ma'aikatan gwamnati, musamman waɗanda ke matakin albashi na ƙasa, a ƙarara su dai wannan matsala ta fi yi wa ƙamari, kasancewar sukan kwashe mafi yawancin albashin da suke karɓa kowane wata wajen biyan kuɗaɗen hayar gidajen da suke zanne a ciki. Wannan dai shi ya zaburar da gwamnatin jihar Zamfara duƙufa ga gina gidaje da manufar bayar da su ga dangogon ma'aikata daban-daban a matsayin zanna ka mallaka. Gwamna Bello Muhammad dai ya hannunta gidaje 460 da kawo yanzu gwamnatin jiha ta gina a ƙarƙashin wannan tsari a shiyar Daza da ke nan Gusau ga shugabannin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Zamfara don raba su ga ƙananan ma'aikata a wannan jiha. An dai kammala kimanin 260 na waɗannan gidaje, yayin da raguwar suke kan matakai daban-daban na kammaluwa.
Sannan za a gina guda 1000, su ba za a aza tubalin su insha Allah gobe ko ran Talata, wanda su kuma za a ba da 600 zuwa ga manyan ma'aikata.
Alhaji Bello Muhammad ya ma umarci shugabannin ƙungiyar ƙodagon ta ƙasa reshen jihar Zamfara da su haɗa hannu da ofishin shugaban ma'aikata na jiha da kuma hukumar kula da lamuran ma'aikata ta jiha don tabbatar da gaskiya da adalci wajen raba waɗannan gidaje ga waɗanda suka cancanta. Shugaban ƙungiyar ƙodago ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Kwamar Sani Halliru, ya bayyana matuƙar farin ciki a madadin ɗaukacin ma'aikatan jihar nan bisa wannan gagarumin aiki.
Kuma za mu hito da modality na rabansu, kuma insha Allah za a raba tsakani da Allah kamar yadda shi gwamna ya nema.
An dai shata za a ba da waɗannan rukunan gidaje ga ma'aikata masu matakin albashi na 1 zuwa 6, yayin da gwamnati ta zabtare kimanin kashi 40 daga cikin 100 na kuɗaɗen da ya kamata ma'aikatan su biya. Za su kuma biya waɗannan gidaje cikin shekaru 10. Jamilu Ibrahim Gusau,